أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin Fatiha. Idan ya zamanto cewa duk abin da ka taba baya albarka, kana yawan yin asaran kuɗi, kana asaran kuɗaɗe a harkar kasuwanci, in dai kana yawan yin asarar kuɗaɗe a harkar kasuwanci, da Allah ka yi wannan sirrin. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah bangi zai ɗauke wannan matsala daga gare ka. Na'am, idan ka yi wannan sirrin ba za ka ƙara yin asara wani kuɗi ba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, ana rubuta kafa 99. Idan aka yi wannan rubutun kafa 99, sai ka wanke shi da madaidaicin ruwa, sannan sai ka samu lalle. Ina fata kowa ya san lallin da mata suke yin ƙunshi da shi. Idan ka samu lalle, sannan sai ka diba daga cikin wannan rubutun, domin kwana 7 za ka yi kana amfani da wannan rubutun. Ka wanke shi da ruwan da zai ishe ka ƙunshi har kwana 7. Na'am, sai ka dan diba a cikin rubutun, sai ka koɓa lalle. Idan ka koɓa lalle, in ta da daddare idan ka tashi yi, ka tabbatar ka gama komai, bacci za ka je ka yi. Ake wannan za ka yi ka yi aikin nan. Idan ka kwaɓa lalle, za ka iya, idan ka kwaɓa lalle sai ka ƙunshi hannunka guda biyu, da hannun dama da hannun hagu. Idan ka ƙunshi, in ka zuba rubutun, ka kwaɓa lallin nan, sai ka yi ƙunshi da shi da sassafe da asusuba kafin ka tafi masallaci, sai ka je ka wanke shi a gurin da ba najasa. Ka je ka wanke wannan kunshin a gurin da ba najasa. Haka zaka dinga yin kullum har tsohon kwana 7. Insha Allah, Allah zai raba ka da wannan lalurar. Kuma idan ba za ka iya, in dai ba za ka iya yin ƙunshi ba, wannan rubutun sai ka wanke shi da ruwan da zai ishe ka kwana 7. Ina fata ka gane. Idan ka diba wannan rubutun, sai ka diba wannan garin lalli, sai ka zuba shi a cikin ruwan rubutun, ya dan yi kamar minti 30. Bayan minti 30, sannan sai ka, in za ka kwanta da daddare ne fa, sannan sai ka je ka wanke hannunka guda biyu, ka je ka wanke shi da ruwan rubutun da ka zuba lalle a ciki, ka je ka wanke shi a gurin da babu najasa. In ka gama wankewa, sai ka je ka kwanta. Haka za ka dinga yi har tsohon kwana 7. Insha Allah, idan ka yi wannan aikin, in dai kana asara kuɗaɗe a harkar kasuwanci, Allah zai raba ka da wannan matsala. Allah zai ɗauke maka wannan matsala. In dai kuɗi baya zama a hannunka, shi ma ka yi wannan. Insha Allah kuɗi zai dawo, zai zama to yana zama a hannunka. Duk abin da ka samu, zaka dinga san abin da kake yi da shi da yardan Allah. Jama'a, da Allah kar a yi wasa da wannan sirrin, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo wasan fana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana hijaba a cikinsa dan albarkacin Qur'ani, dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.